Su bari su shakat dan mi? Saboda kai ka samu marshen gwamnati zaka zo ka ja mu ka kai mu mayanka. Yau Nijar, na ga jiya, shekaran jiya da muka je garin ga, wallahi ko dabba inda ana tana magana, in ta ga za a kai ta mayanka sai ta kiya. To mu ai muna magana, muna da hankali. To ba wanda zai isa ya ƙara mai da mayanka, babu shi. In suna so su je su kaɗai, da su da abokansu da wanda suka ba kuɗin su na sata, su je can bayan ka su gama da kansu. Mu dai ba mu zuwa. Assalamu alaikum.
To kaɗan daga cikin furucin Alhaji Ibrahim Yakuba kenan, jagoran fartin nan na MPN Kiishin ƙasa. A lokacin da yake fafutuka na ganin al'ummar wannan ƙasa ta Nijar sun ba shi dama na ɗarewa kujerar shugabancin wannan ƙasa ta Nijar. Ma'ana dai ya yi wannan furci ne a lokacin neman yaƙin zaɓe na shugaban ƙasa wanda aka yi a shekara ta 2020. Duk wanda ke bibiyar siyasar wannan ƙasa ko yake bibiyar abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasa, a wannan lokaci ya san cewa Alhaji Ibrahim Yakuba ya yi maganganu masu zafi, ya kuma yi maganganu na suka irin na adawar siyasa a cikin wannan ƙasa ta Nijar, musamman ga gwamnati mai ci wacce ta gabata ta tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. Wanda kuma a wannan lokaci za a iya cewa Alhaji Ibrahim Yakuba yana fafutuka ne na ganin ya samu dama ya ɗare kujerar shugabancin wannan ƙasa ta Nijar. Kuma a wannan lokacin akwai su kansu hukumomin da suke jagorantar gwamnatin wannan ƙasa, wato ƙarƙashin jagorancin shugaba Alhaji Muhammad Bazoum kenan, wanda su ma a wannan lokaci suna fafutuka na ganin sun samu dama na ɗarewa kujerar shugabancin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda kuma a wannan lokaci akwai ɓangaren shi ma jagora kuma shugaba, wato Alhaji Mamman Usman, wanda ke shi ma a wannan lokaci yana fafutuka na ganin ya ɗare kujerar shugabancin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda kuma a wannan lokaci akwai ɓangare na shi ma madugun adawar siyasar wannan ƙasa Alhaji Hama Amadou, wanda yake shi ma yana fafutuka na ganin ya samu dama ya ɗare kujerar shugabancin wannan ƙasa. Wanda yake kuma akwai ɓangare na a jagora kuma shugaba, wato Alhaji Sani Umar, shugaban majalisar dokoki kenan a yanzu, wanda yake shi ma a wannan lokaci ya nemi al'ummar wannan ƙasa su ba shi dama domin ya jagoranci wannan ƙasa na tsawon shekara 5. Akwai kuma ɓangare na a shugaba jagora Albadé Abouba, wanda ke shi ma ya nemi al'ummar wannan ƙasa su ba shi dama ya ɗare kujerar shugabancin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda yake kuma a wannan lokaci akwai ɓangare na shi ma Alhaji Salihu Jibbo, wanda yake tsohon soji ne a cikin wannan ƙasa, wanda yake shi ma kuma ya nemi ya samu dama na shugabanci wannan ƙasa ta Nijar. Akwai dai fitattun 'yan siyasa manya-manya a wannan lokaci wanda suka nemi al'ummar wannan ƙasa su ba su dama domin su jagoranci wannan ƙasa na tsawon shekara 5. Wanda kuma a wannan lokaci duk wanda yake bibiyar abubuwan da suke faruwa ya san cewa Alhaji Ibrahim Yakuba shine ɗan siyasar da ya fita zakara, wanda yake a wannan lokaci ya yi adawa irin ta siyasa da gwamnati mai ci a wannan lokaci ta tsohon shugaba Alhaji Issoufou Mahamadou. Wanda kuma za a iya cewa bayan an yi zaɓe, shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya lashe wannan zaɓe, wanda ke duk da cewa har kawo yanzu Alhaji Mamman Usman yana can a gaban kotu yana ci gaba da ƙalubalantar wannan zaɓe har kawo yanzu. To amma dai a wannan lokaci bayan a shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya ɗare kujerar shugabancin wannan ƙasa ta Nijar, za a iya cewa komai ya ƙare kenan a dangane da batun neman a wata dama ta siyasa a cikin wannan ƙasa ta Nijar, sai kuma idan Allah ya kai mu bayan shekara 5. A wannan lokaci Alhaji Ibrahim Yakuba ya ci gaba da mara wa Alhaji Mamman Usman, inda suke ci gaba da adawa da tirjiya da kuma nuna kin amincewarsu da yanda shi a ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta bawa a ɓangaren gwamnati, wato shugaba Alhaji Muhammad Bazoum, dama na tabbatar da cewa shi ne ya lashe zaɓen shugaban wannan ƙasa ta Nijar. To sai dai abin da nake so ku fahimta a nan shine, ko in ce abin da nake so ku sani shine, wanda shine dalilin da sanya na jawo muku wannan dogon sharhi domin daine muku shimfiɗa na kuma tuna muku da irin abubuwan da suka faru a wannan lokaci. Wanda kuma za ka yi mamaki mai sauraro idan aka ce da kai a yanzu duk da irin wannan suka da wannan adawa da wannan a kai ruwa rana da aka yi a dangane da wannan zaɓe, Alhaji Ibrahim Yakuba ya koma ɓangaren gwamnati domin dai ya mara musu baya. Ko shakka babu mai sauraro, na san kai da kanka za ka yi mamaki. To amma da siyasa masu iya magana ko kuma masu a masana a harkar siyasa suna ganin babu wani bakon abu idan abu ya faru a siyasa, kuma kada kai mamaki ko menene ya faru a siyasa, musamman siyasar wannan ƙasa ta Nijar.
A taƙaice dai mai sauraro, kamar yadda muka kawo muku tun a baya, ta fa tabbata cewa Alhaji Ibrahim Yakuba ya shiga cikin gwamnati dumu-dumu domin da shi ma a dama da shi a cikin wannan gwamnati. Duk da irin wannan suka da irin wannan kalubalanta da iwa wannan gwamnati da kuma tsohuwar gwamnati, Alhaji Ibrahim Yakuba a yanzu ya nuna gamsuwarsa da yadda ake tafiyar da mulki a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Mai sauraro, na san kai da kanka idan har kana bibiyar siyasar wannan ƙasa ta Nijar, ka san wane ne Alhaji Ibrahim Yakuba, kuma ka san tasiri da ƙarfi na Alhaji Ibrahim Yakuba a siyasar wannan ƙasa. Duba da wasu suna ganin shi ne ɗan siyasa ɗaya tilo a siyasar wannan ƙasa, wanda idan har yana magana irin ta siyasa ko yana magana ta adawa irin ta siyasa, ko shakka babu sai ka tsaya ka saurare shi, duba da yadda yake magana daki-daki, ma'ana dai ɗaya bayan ɗaya. To a yanzu dai mai sauraro, idan zan takaita maka magana, Alhaji Ibrahim Yakuba na ɗaya daga cikin jagorori wanda ake jagorantar gwamnati da su a cikin wannan ƙasa, wanda tuni dai Alhaji Ibrahim Yakuba ya wallafa a shafinsa na Facebook wanda ya tabbatar da cewa yana mubaya ko kuma yana nuna gamsuwarsa ko kuma yana nuna goyon bayansa da gwamnati mai ci ta wannan ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaba Alhaji Muhammad Bazoum. Tuni dai wasu kafafe suka wallafa wannan labarai a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda kuma yake duk wanda yake a cikin wannan ƙasa ta Nijar ko kuma yake bibiyar wasu abubuwa da suke cikin wannan ƙasa ta Nijar, ko shakka babu ya san wannan labari tabbatacce ne, kuma ya san tuni dai Alhaji Ibrahim Yakuba ya nuna mubayarsa ga gwamnati mai ci ta wannan ƙasa ta Nijar. Kamar yadda kuka ji na gaya muku tun a baya, babu wani baƙon abu ko kuma sabon abu idan ya faru a siyasar wannan ƙasa, wanda kamar yadda masu sharshin siyasa suke ganin cewa a shi ɗan siyasa kaman a za a iya cewa kaman ɗan ƙwallo ne, daga wannan wuri yana iya koma wannan wuri. A don haka kar kai mamaki idan ka ji ɗan siyasar da kake goyon baya ko kuma ɗan siyasar da ka ji yana sukan gwamnati akai-akai, aka wayi gari aka ce yau fa ya koma jikin gwamnati, musamman gwamnati mai ci wanda ike tana da kuɗi kuma tana da mulki a hannunta. To abin da nake so ku fahimta shine ba fa wannan ne a karan farko da wani ɗan siyasa i dangwarar da adawarsa ta siyasa imara wa gwamnati baya. Akwai 'yan siyasa matasa masu tasowa, akwai kuma 'yan siyasa wanda yake suma masu ƙarfi ne, wanda tuni suka nuna amincewarsu da yadda shi shugaba Bazoum yake tafiyar da gwamnatinsa a cikin wannan ƙasa ta Nijar.